Wato so da yawa wani abu sai kana abu zai same ka. Kun ga wallahi talaka idan musu tashi sun dage ba, sai kaga mutum yana tafiya yana faɗuwa. Iya tafiya yana faɗuwa, wani ma daga nan wallahi ba zai tashi ba, ya mutu kenan. Ko ba wani abu ce, yunwa ce da zulumi da tashin hankali. Mutum ka tashi kana da matarka da 'ya'yanka guda biyar, ba ka abin da zaka ba su. Wani bai da lafiya, uwar gidan ba lafiya, ka rasa yadda zaka yi da su, ba ka da ko sisi, ba ka da abin yi. To dan Allah wani kwanciyar hankali zaka samu? To dole talakawa sai sun koya wa kansu hankali. Waɗannan 'yan siyasa da kake gani, kar ka ce waɗannan da suka zo wai a 2023 wai su ne suka ja wannan bala'i. Tun daga 99 ake ja. Duk wanda kuka san ya cuce mu tun daga 99 har zuwa yau, to a kauce masa. A ɗauki mutanen da aka san sun kyautata, a kuma sabo sababbi daga cikin al'umma. Amma kuma problem ɗinku yanzu akan taliya ko atamfa sai mutum ya zo ya zaɓe. Akan 1,000 ko 500 sai mutum ya zo ya zaɓe. Kuma wannan shine abin da muka yi ta yi. Duk lokacin da za a zo a ce da mutane ku gyara kaza, ku yi kaza, kawai kai ɗan adawa ne. To daga baya kuma sai a zo a shiga bala'in gaba ɗaya. Ba na manta wajen 2014 in muka zo muna wa'azi ana cewa sai mai gaskiya, sai mu ce to abin da ya kamata a yi, a roƙi Allah alkhairi. To in kaske kace a roƙi Allah alkhairi, sai an ma waje an ce ma kai ɗan PDP ne. Aka je aka zaɓo la ya sunan Allah aka kawo shi, sai da ya lalata komai, kawai sai ya tafi. Duk wannan abin da muke ciki yana daga cikin mutanen da suka paving way, suka buɗe hanya. Yanzu dan Allah ka tsaya kai tunani, a ce ma wai shinkafa wai 100,000, 100,000 fa. To kaji 120 Thailand, 120 ta gida za ta ci 90 da wani abu. To ita ma ta rufe 100. Dan Allah, shinkafa 100,000 yar gida. Thailand a 2014 zuwa 15 abin da ake sai da ita 7,500 ko 8,500, ba ta wuce wannan gurin. Amma za ce sai ka sa 120 zaka kai, kuma albashin ka ma bai karu ba, kasuwancin ka bai karu ba, komai ƙara lalacewa yake. Amma wai har yanzu talaka bai yi hankalin da zai koma zuwa ga Allah ba. Har yanzu talaka bai yi hankalin da zai ringa tashi cikin dare yana roƙon Allah. Kai bari ga muku, ya halatta, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, ya halatta idan mutum ya uzura muku, ya takura muku, rasa ya ku da shi, ku ringa mai addu'a Allah ya sa ya mutu don kowa ya huta. Ya halatta ka tashi cikin dare kai sallah ka ce Allah ka kashe wane dan al'umma ta huta. Wannan ba wani laifi a ciki. Duk wanda ya takura ma, ka karanta littafan tafsirai irin su Taisirul Karim Rahman, irin su Ibn Kathir da sauran littafan tafsiri. Daidai la yuhibbu Allahu al-jahra fi su'i min al-qawli illa man zulim. Gwargwadon zaluncin da mutum yake ma, ya halatta kamar addu'a gwargwadon wannan na bala'in da zai same shi. Amma abin an yayi yawa, ko yaya kake dan haske, kai dai ka san mutanen da suke zuwa sima maula, ka san sun fi ƙarfin ka ba yadda zaka da su, kuma ba ƙarya suke ba, ko ba ƙarya suke ba. Kuma dan Allah yanzu har mutum ma wai ya mutu yana shugaba a wannan tsarin, wai ya ringa tunanin wai zai je shiga aljanna. To ba za mu ce ba za ka shiga mutum da kai musulmi ne, amma dai al'amarin ka yana gurin Allah. Mutane an mayar da su mabarata, an mayar da su talakawa masu fatara, ba ci ba sha ba sutura ba komai. Mutane an jahiltar da kwakwalwarsu, an talauta su, an talauta iyayensu, an lalata komai. Kuma mutane ba sa jin komai a rayuwarsu saboda su suna ci suna sha suna yin abin da suke so. Kuma waɗannan har ka zo ka ce za ka ba su kariya, to za ka ba kariya? Ka ga al'amarin fa gaba ɗaya babu tausayi a ciki. Sai ka rasa amfanin 'yan majalisar tarayya, ka rasa amfanin sanatoci, ka rasa amfanin duk wanda ya kamata ya magana ya ce wani abu, ka rasa amfaninsa. Wai wannan bala'in ko bu san da shi ba ne? To tun wancan zamanin fa Kala Rawi yake cewa in dai ka mutu a wannan rayuwar da ake a Najeriya, In ka je lahira ta za ka shiga aljanna ba hisabi. Bai fa ga wannan ba. Bai ga wannan yanayin da ake ciki ba. Ka ga mutum ya tashi, wallahi bai san inda za shi ba. Bai da abin da zai ci a gidansa, bai san wanda zai bashi ba. Wallahi wani abin takaici da sai da ya sa na hawaye. Na zo gidan mai na sha mai. Kawai sai wata mata ta zo ta mun bara. Dama gilas ɗin mota ta ɗage ki. Sai na ɗaga mana nuna sai ta haƙuri. Wallahi tana juya ta kama kuka. Tana juya ta kama kuka. Ni kuma ina da kuɗi fa. Sai na kira ta. Na ce zo, saboda a raina na ji cewa wannan in ban bata ba to wallahi ban san me Allah zai haɗa da shi ba. Sai na kira ta. Na ce mata me matsala? Ta ce ‘ya'ya gare ta ƙanana guda uku. Na ce ina babansu? Ta ce wallahi ya fi kwana 10 in ya fita haka yake dawa. Ta ce sai ta ga bari ta zo, akwai mara lafiya a ciki, ta neman ɗan kuɗin da za a ɗan sai mai magani da kuma ɗan abinci shi mara lafiyan ya ringa ci, su sa jira su ga ya Allah zai. Wallahi kan ɗauki wannan kuɗin na bata sai da ne hawaye. Saboda a lokacin in ban bata ba to waye zai bata? Haka fa aka mai da mutane, wannan wanda ka gamu da shi ne fa. Haka shugabannin nan suka mai da waɗannan talakawan, haka aka mai da mu. An sa mutane a cikin musiba da bala'i. To abin da za mu gaya wa irin waɗannan shugabanni, manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba, ba wani mai kiwo da Allah zai bashi kiwo ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar wannan abin kiwon nasa, to face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kuma manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne, kowa sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Yace wal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Kai bari in gaya muku, annabawa wallahi sai Allah ya musu tambaya, ba ma irin wannan shugabannin ba. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Sai mun tambayi manzannin, sai mun tambayi wanda muka aika su zuwa gare su. Kuma Allah zai ba da labarin komai, duk wannan abin da aka yi, duk wanda ya san ya ɗauki naira ɗaya ta 'yan Najeriya, wallahi wallahi zai je sai Allah ya tona. Kuma ka sani ci wani abu a ciki ba, sannan kuma ba abun ka bashi, bashin da ka ƙi biya alhali kana da halin biya, in dai da waɗannan a rayuwarka to ba za ka shiga aljanna ba. Da haka ba wai waɗannan da suke shugabanci yanzu ne kaɗai suka yi mana ba daidai ba, wallahi tun daga 99 wannan su waɗannan sakamakon ma ne ya sauka a kansu. Amma tun daga 99 fa ake ɗiban dukiyar mutane, aka talauta ƙasar nan, aka jefa talaka, yanzu ga halin da muke ciki. Da haka duk wanda ya zalunce mu Allah isa, ba za mu taɓa yafe masa ba. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.